Da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kawai ya zo da shi, ya karanta wa mutane ya tafi, yatlu alaihim ayatihi, iya kawai iya nan shine aka yi, aka karanta mutane aka tafi. Amma wa yuzakkihim baya ciki, wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata duk ba sa ciki. Wannan bai imani da Alqur'ani ba. Wanda duk ya tafi akan wannan fahimta, to wannan bai yarda da Alqur'ani ba. Koda yana danganta kanshi zuwa ga Alqur'ani, har ana masa taken kirarin shi dan Alqur'aniyun ne, to ƙarya ne, ba dan ba ya da alaka da Alqur'ani. Da yana da alaka da Alqur'ani ba zai ƙaryata faɗar Allah ƙarara a cikin Alqur'ani ba. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da Alqur'ani, sannan yana koyar da littafi. Koyar da littafi ba shine tilawatul Qur'an ba, yatlu alaihim ayatihi shine karantar da su yadda ake karanta lafazin. Duk wani abu da ya sauka na Alqur'ani sai Annabi ya karanta wa sahabbansa sun ji yadda ake karatun ayoyin. Daga nan aka samu kira'o'in da ake karanta Alqur'ani da su. Sai ya karantar da su sun ji ya ake karanta ayoyin na Alqur'ani. To sannan kuma ya karantar da su ma'anonin Alqur'ani. Cikin karantar da su ma'anonin Alqur'ani akwai abin da yake yi faɗa musu, akwai abin da yake yi su gani, akwai abin da za a yi ya kau da kai a tabbatar da cewa wannan abin bai saba wa shari'a ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce babu wata aya da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanin ta ba. Duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga farkon su har ƙarshen su bayani suke na Alqur'ani. Duka sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shigi da ficinsa, duk wani motsinsa fassara ce ta Alqur'ani. Duk wani abu da yayi, ko da bai ja wata aya ba, to wannan abin da yayi yana fassara Alqur'ani ne. Yana gaya maka wani hukunci ne, ko dai Alqur'ani ya zo da shi a dunkule, Annabi ya yi shi a aikace a gani, ko kuma Alqur'ani ya zo da su amma ya bar wasu abubuwa waɗanda suke ƙaidi ne wanda ya kamata a sa Annabi ya yi bayanin su, ko kuma kwata-kwata Alqur'ani ma bai faɗe su ba, amma kuma suna cikin abin da Alqur'anin ya yi umarni a karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ita ce as-sunna al-mustaqilla ko as-sunna az-za'ida ala ma fi kitabillah. Duk wannan sai na ƙarƙashin bayanin da Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. To kaga wanda zai raba ɗaya biyu, ce ya yarda da Alqur'ani amma bai yarda da bayanan da Annabi ya yi na Alqur'ani ba, kai shi bai ma yarda Annabi ya yi bayanin ba, saboda babu wani hadisi na Annabi ɗaya da ya yarda da shi. Duk ya ƙaryata, to wannan ya ƙaryata Alqur'ani ne ƙarara. Shi yasa babu tantama akan kafircinsa. Duk mutumin da zai ce shi bai yarda da hadisin manzo Allah ko ɗaya ba, kwata-kwata hadisan manzo Allah ƙarya ne, to wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ko da yana bin mutane sallah raka'o'i huɗu, ya ce shi ai zai yi sallah raka'a huɗu a azahar da la'asar, yayi magariba uku, yayi isha'i huɗu, ya asuba biyu, ko da yana wannan, wanda wannan ya ƙaryata abin da yake da'awar cewa duk abin da yake daga Alƙur'ani ya samu. To amma in dai zai fito ya ce duk abin da aka danganta wa Annabi na sunna ƙarya ce, bai yarda da ita ba, da wannan bai yarda da cewa Muhammadun Rasulullah ba, bai yarda da manzancin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan babu ko tantama, wannan ba musulmi ba ne, kafiri ne, kafiri ne, ya fita daga da'irar musulmi, ko da yana danganta kansa zuwa ga musulunci, ko da yana ɗauke da suna na musulmi, ko da ana ganin shi yana shigi da fici tare da musulmi, wannan ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ba ta yadda za a yi musuluncin mutum ya tabbata ba tare da tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Waɗanda suke yaƙar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna yaƙarta ne da wasu dalilai na banza da wafi da suke riƙe da su. Ko dai ya kasance su kama wasu hadisai waɗanda kwata-kwata ma ba hadisan ba ne a gurin malaman hadisi, tuni sun yi bayanin cewa wannan ba hadisan Annabi ba ne. Sai su ɗauko su, sai su riƙa karantawa, sai ce to kun ji hadisi nan ya saba wa aya ta can, kun ji wannan hadisi ya saba wa aya can. To kaga tun farko da sun fahimci cewa ma waɗannan abubuwan da suke dangantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi bai faɗe su ba, babu maganar a ce an samu wani cin karo tsakanin Alƙur'ani da hadisi. Abin da ya kamata mu sani shine babu wani hadisi ɗaya ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ɗaya ingantacce tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ci karo da wata aya guda ɗaya ta Alƙur'ani, babu shi. Babu wani hadisi ɗaya ingantacce wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malaman hadisi sun tabbatar maka da cewa hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce ya ci karo da aya Alƙur'ani, wannan babu shi. Mu fahimci abin da ake cewa cin karo, ce abu yayi karo da shine abin da Larabci ake cewa ta'arud. Sun yi karo da juna, wato ba za su iya wucewa tare ba, sai dai ɗaya wuce ba ɗaya. Ko a ɗau Alƙur'anin a bar ayar, ko a ɗau ayar a bar, ko a ɗau Alƙur'ani a to ayar a bar hadisin, ko a ɗau hadisin a bar ayar. Wannan shine cin karo. To babu wani hadisi sunan shi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da za a ce ya ci karo da wata aya. Abinda ake cewa cin karo shine akan abubuwan da ba za su haɗu ba, abinda kwata-kwata ya saba wa hankali, hankali ma ba zai ɗauka ba. Abinda kwata-kwata, kamar misali a ce ɗa ya girma babansa, ɗansa ne amma ya girme shi a shekaru, kaga wannan hankali ba zai ɗauka. Wannan shine ta'arud. Ko a ce juz ya fi kull, alkullu shine duka, aljuz'u wani ɓangare, ta ce wani ɓangare ya fi duka, wannan ba zai yiwu a hankali. A ce ga wani abu nan mawjudun ne ma'dum, mawjudun ma'dumun, akwai shi babu shi, wannan shine cin karo. To a kawo wata ayar da hadisin da suke da irin wannan kama, hadisi ne zo da wani ta bayani, Alqur'ani ya zo da wani bayani suke daidai da a ce maka uba ya girma ɗa, ya girma ubansa, babu wannan. Saboda haka abin da duk suke kawowa, ko dai su kawo wani abu can da bai inganta ba. Muna da littattafai na hadisai mawdu'at da aka tattara hadisai waɗanda ba su tabbata ba, malamai suka yi bayaninsu, ana kiransu al-mawdu'at, hadisan ƙarya, da Ibn al-Jawzi ya tara littafinsa al-mawdu'at, ko al-fawaid al-majmu'a fi al-ahadith al-mawdu'a na ash-Shawkani, da ire-iren waɗannan littafan, Tanzihu shari'a na Ibn Arraq. An tattara hadisai ne da yawa da malamai tuni suka yi magana akan wannan hadisai, sun biyo ta hannun wasu mutane da aka san su maƙaryata ne, haka an ebe su tuntuni an jefar da su. To ko da ya zanto cikin irin waɗannan rubabbun hadisan ne ake ɗaukowa, sai a ce to ga wani hadisi ma ya ce kaza, ya ce kaza, sai a ce to gashi Alƙur'ani kuma ya ce kaza, sai ka ji cewa ai an kira abin hadisi, an kuma ce ya saba Alƙur'ani, sai ka yarda cewa hadisai suna saba Alƙur'ani. To wannan ko ana an kira shi hadisi, an kira shi ne min haythu lugha ko min haythu iddi'a'i sahibihi, me shi yana da awar cewa maganar Annabi ce, shi yasa aka kira shi hadisi. Kamar yadda Annabi ya ce man haddatha anni hadithan yura annahu kadhibun, Annabi ya faɗi cewa hadith, ya kira shi hadisi. To tana yiwa ya zanto irin waɗannan hadisan ne. To wannan ɗaya kenan. Na biyu, wasu maganganu na Isra'iliyat. Akwai abin da ake cewa Isra'iliyat, wato wasu maganganu da aka ji ko aka samu a littattafan Ahlul kitabi. Mun sani cewa a cikin harkar ilimi, musamman a majalin tafsir, akwai maganganu da wasu suka jiyo daga Ahlul kitabi, wasu ma ahlul kitabin ne suka musulunta, Irin su Ka'abul Ahbar, irin su Wahab ibn Munabbih. To kafin su zama musulmi suna karanta littattafansu da kissoshi da wasu labarurruka da suka shafi annabawa. To bayan sun musulunta ma akan yi musu tambaya ko cikin maganganunsu su farfaɗi irin waɗannan. To wasu lokaci akan kwaso irin waɗannan labarurrukan sai a shigo da su cikin littattafan tafsiri, sai su zama kamar ka ce abu ne da aka ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ana kiransu Isra'iliyat. To wannan kaga kwata-kwata ma ba musulunci ba ne, ballantana ma a ce ga wani abu na hadisin Annabi ya saba wa aya. Irin su daman da an kawo su malamai masu faɗa a ji waɗanda suke da ido sun san wannan, kuma suna bayanin su cewa wannan yana daga cikin Isra'iliyat. Ko kuma abin da yake da'awar ya saba wa hankali, ƙarya yake, ba wani hankalin da ya saba wa. Shi hankalinsa ne da yake hankalin nasa ya gurɓace, sai yake ganin cewa ayar ko abin nan hadisin ya saba wa hankali. Don haka tunda ya saba wa hankalinsa, wato gurɓataccen hankalinsa, to wannan ba hadisin Annabi ba ne, ko kuma wannan hadisin ƙarya ne. Wanda kuma inda za a tsaya a yi zube ban ƙwaryata akan abin da yake da ɓabar ya saba wa hankali, in ka tsaya ka bi abin a hankali sai ka ga cewa shi ne ba ya da hankali, amma ba hadisin ne ya saba wa hankali, shi ne ba shi da hankalin. Wani lokaci sai ce ga hadisi, kamar misali hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahihai cewa da mutumin da ya kwanta ya yi ta bacci har aka yi sallah bai farka ba, sallah ta kubuce masa, sallah asuba, ce zalika rajulun bala shaytanu fi uzni, mutum ne da shaidan ya yi masa fitsari a kunnensa. Sai ce to kaga wannan ya saba hankali, wa ya taba tashi ya ji fitsarin shaidan a kunnensa? Ce akwai wanda ya taba jin fitsarin shaidan a kunnensa? Su ce ai kuma ba sallar ta wuce ka ba, kuma ban taba ji ba, sai haka ƙarya ne. To kaga wannan inda yana da hankali ba zai yi wannan maganar ba. Mu dai mun yarda Annabi ya faɗa, kuma bai saba wa kowane irin hankali ba. Saboda shaidan ai daga cikin aljanu ne ko? Ana nufin shaitanul jin, aljinni, ana nufin aljani. Aljani in dai har ya yadda akwai shi, ai gaibu ne, abu ne da ba ganinsa kake ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, min haythu la tarawnahu. Yana ganin ku shi da jama'ar su ta inda ba ku ganin sa. In dai har ya yadda akwai shi amma baya iya ganin sa, ya yadda kuma akwai shi, dan iya ce babu aljani to ya karyata Alqur'ani. Qur'ani cike yake da maganar aljanu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyaqul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni wa israfna ilayka nafarun min aljinni. Gashi nan ayoyi da yawa. Haka in ya yadda akwai aljanu amma baya iya ganin su, to me yasa zai yi mamakin da bai ga fitsarin su ba? Tunda wanda baka ganin shi dan ka kasa ganin fitsarin sa sai ka yi mamaki. Yadda yake gaibu haka shi ma fitsarin sa gaibu ne. Kuma an ce maka yadda kake tsula fitsari haka shi ma yake tace fitsari. Annabi ya ce mana shedan yana gudana a jikin mutum magudanar jininsa. Ya jiri fi ibn adam majrad dami. Halitta ce ba irin tamu ba. To don haka dan menene za mu yi tunanin irin fitsarinmu yake yi? Zaka in mun taɓa kunnen mu ba mu ji danshi ba, ba mu ji wani abu ya cika mana kunne ba, shikenan sai mu ƙaryata. To kaga da irin wannan tunanin komai ma zaka ƙaryata. Yanzu Mu'tazila da suke ƙaryata waznul a'mal, ayoyi sun tabbatar da cewa akwai auna ayyuka, wal waznu yawma idhnil haqq, aw a ranar gobe kiyama gaskiya ne, wa nada'u mawazin al-qist yawm al-qiyama, za a aje ma'aunai, za a auna. Ba ma sun ƙaryata, sun ce ai al'amal a'rad ne, al'amal a'rad ne. Abinda suke cewa arad shine kullu ma la yaqumu bi nafsihi, da abinda ba zai iya tsayawa da kansa ba, kamar sifa, baki, fari, ja, sai ya dan faru da wani abu ne za a iya gane baki ne, fari ne, ja ne, amma shi kadai haka ba za ka iya masa hukunci ba, sai ya tsaya da wani abu.
Kamar a ce fishi, kamar a ce yarda, jin daɗi, duk wasu abubuwa ne da suke arad, ba ganin sa ake ba, taɓa sa ake ba, ba jin sa ake ba. Suka ce to ta za a auna abin da ba arad ba? Ai abin da yake yana taɓuwa ko ana kwasarsa ko ana kama shi, shi ake aunawa. Saboda suka ƙaryata maganar awo ranar gobe kiyama, duk da cewa ga Alƙur'ani ya faɗa. Suka ce ai alwaznu ana nufin al'adlu, kawai adalci ake nufi, amma ba wai awon ayyuka ake nufi ba. Saboda sallar ka tana ina? Nuna min sallar ka. Ai ba za ka iya ɗauko ta ka taɓa ta ka sa ta a cikin buhu ba, ka ce ga sallata a je a aje mun. To ya za a auna ta? To amma yanzu zamani ya zo da abubuwa wanda shi da kansa mai faɗar waccan maganar za ka je na faɗar su. Ya ce na je asibiti an auna hawan jini na, an auna, an san zafin temperature ta, an auna min temperature, kana ganin zafin da da sanyin da, amma kuma gashi kana cewa an auna maka. Ashe zai iya auna arat. Kuma ana magana alkiyama ne. Aka ce maka alkiyama irin duniya ce, duk wannan abin da kake misalin duniya kake bayarwa. Amma ita alkiyama haka take. Alkiyama an ce a yini ɗaya da za a yi hisabi. A ‘yan aljanna ma a gidan aljanna za su yi ƙailula. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. A gidan aljanna za su yi azhar, ma'ana za a gama hisabi kafin sallah azhar, sun je ma har sun yi bacci kafin azhar. Wato kaga duk an gama komai, amma a rana ɗaya, maliku yawmiddin, rana ɗaya ce. A hisabi na hankali sai ka ce ya za a yi al'awwalina wal akhirina, ko iya na yanzu da suke da rai aka ce ai musu hisabi rana, sai ka ce ai ba zai ba a hankali. Amma kuma Alkur'ani ya tabbatar za a yi, kuma cikin ƙanƙanin lokaci shi Allah zai iya gama abin da yake. To hukuncin lahira ba za ka kwatanta shi da hukuncin abin nan ba. Za ga suna ƙaryata misali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, hadisin Abu Huraira yana cikin sahihai, idza ishtadda al-harru fa abridu bis salah fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Idan rana ta yi tsanani to ku jinkirta sallah lokacin har zuwa da lokacin da yanayi zai yi sanyi, domin tsananin zafin rana daga cikin hucin jahannama ne. Ya ci gaba da cewa ishtakatin naru ila rabbiha wa qala ya rab akala ba'dhi ba'dan fa adhina laha bi nafasin fi shita wa nafasin fi as-sayf fadhalika ashaddu ma tajiduna min al-har wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir. Wutar jahannama ta kai kukanta zuwa ga ubangijinta, ce sashi na yana cin ya sashi. Allah sai mata izini da cewa ta numfasa sau biyu, a numfashin farko a lokacin zafi ko a lokacin sanyi, shine abin da kuke ji na tsananin zafi a lokacin zafi ko tsananin sanyi a lokacin sanyi. Sai ce ya za a yi abu ɗaya ya ba da zafi da sanyi, shi bai shiga ƙwaƙwalwarsa ba. Ya za a ce ashaddu ma tajiduna min al-harri wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, abu ɗaya lokaci ɗaya. Wani daga cikin awamin nas, wani daga cikin malamai yake faɗa, wani daga cikin awamin nas da wani ya fito yana faɗa masa, kai shi wannan abin bai shiga ƙwaƙwalwarsa ba, abu ɗaya a ce yana fidda zafi yana fidda sanyi. Sai ya ce a baka.